An Aus bin Aus an Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Imam Nasa'i ya ruwaita daga Ausu dan Ausu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya ce: al'amru bil ikisari min as-salati alaihi yawmil jumu'ati. An yi umarnin a yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ranar Juma'a. Kuma manzon Allah ya kai faɗa ce ku yawaita salati na a ranar Juma'a. Wanda duk yawaita salati na, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai zake masa da alkhairin da bai taɓa tsammani ba ma. Allah zai gafarta ma zunuban shi, Allah zai buɗa masa al'amuran shi. Wa min mawaɗini salati alaihi, na daga wuraren da ake yin salatin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dukulul masjidi, lokacin da kake shiga masallaci. Qala Abu Ishaqa ibn Sha'abana, Malam Abu Ishaqa yake cewa, wayan bagi liman da kalal masjida, ya kamata ga duk mutumin da ya shiga masallaci, an yi salliya ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya salatin manzan Allah, wa ala alihi, ya yi wa iyalan gidan manzan Allah salati, wa ya tarahamu alaihi, ya nemi jin kai a gare shi, wa yubarika alaihi, ya nemi Allah ya ƙara wa manzan Allah albarka sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wa ala alihi, da alayensa, wa yusallimu tasliman, ya miƙa wuya kuma miƙawa, wa ya ƙulu, ya riƙa cewa: Allahumma gafir li zunubi, ya Allah ka gafarta zunubaina, waftah li abwaaba rahmatika, ka buɗe ƙofofin rahamarka a gare ni. Wa idza kharaja fa'ala misla zalika, waja'ala mawri'i rahmatika falalatika, amma sai ya sanya wurin cewa wa yatarahamu ɗin nan ya sanya falala, ya Allah ka sa ka ƙara falalarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala, ka karanta shi.
وقال عمرو بن دينار في قوله تعالى: فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم. قال: إن لم يكن في البيت أحد فقل: السلام على النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، السلام على أهل البيت ورحمة الله وبركاته. قال: قال ابن عباس رضي الله عنه: المراد بالبيوت هنا المسجد، صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala Amru bin Dinar fi qawlihi ta'ala, Amru bin Dinar yake faɗa a cikin faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala: fa iza dakaltum buyutan, idan kun je kun shiga gidaddaji, fasallimu ala anfusikum, ku yi sallama akan kawunan ku in kun shiga gidan da babu kowa. Fa in lam yakun fil baiti ahadun, amma idan gidan da babu kowa ne kuka je, fa qul, sai ku ce: assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi, amincin Allah ya tabbata akan manzon Allah da jin kan Allah, wa barakatuhu, da albarkar Ubangiji. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, amincin da ya tabbata a gare mu to ya tabbata ga kan bayin Allah na gargari. Assalamu alaikum ahlul baiti, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku iyalan gidan Annabi Muhammadu, wa rahmatullahi wa barakatuhu, da jin kan Ubangiji da albarkacin Ubangiji. Qala Ibnu Abbas radiyallahu anhu, sai na Abdullahi dan Abbas yake cewa al muradu bil buyuti hina al masajid, abin da ake nufi a nan gurin da aka ce al buyutu to masallatai, masallatai da za ku je in ba kowa, sai in kun shiga inda mutane ku yi sallama a gare su, in babu kowa ku ce kuma assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وقال النخعي: إذا لم يكن في المسجد أحد فقل: السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإذا لم يكن في البيت أحد فقل: السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. وعن علقمة: إذا دخلت المسجد أقول: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، صلى الله وملائكته على محمد. ونحوه عن كعب: إذا دخل وإذا خرج.
ولم يذكر الصلاة صلى الله عليه وسلم.
Wa qala an-Naka'i, malam Naka'i yake cewa in lam yakun fil baiti ahadun, ya ce idan babu, idza lam yakun fil masjidi ahadun, idan babu kowa a cikin masallacin, to sai ku ce assalam, fa qul assalamu ala rasulullah, sai ku ce amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa in lam yakun fil baiti ahadun, idan babu kowa, fa qul assalamu alaina, ku ce amincin Allah ya tabbata a gare mu, wa ala ibadis salihina, ya kuma ya tabbata kan bayan Allah na gari. Wa an Alqamata idza dakaltul masjida, ya ce idan na shiga masallaci, a ƙulu, ina cewa assalamu alaika ayyuhan nabi'u, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, da jin kan Ubangiji, wa barakatuhu, da albarkacin Ubangiji, sallallahu wa mala'ikatuhu, Allah da mala'iku suna yin salati ala Muhammadin, akan annabi Muhammadu. Wa nahawuhu an Ka'abin, da misalin wannan hadisi da ya zo daga Ka'ab, ya ce idza da kala wa idza karaja, idan na shiga masallaci ko na fita, to ba abin da nake yi sai salati. Walam yazkuri salata, shi bai ma ambaci yin sallah a cikin masallacin ba, sai duk lokacin da shiga masallaci kullum zan yi ta salatin annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
واحتج ابن شعبان لما ذكره بحديث فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعله إذا دخل المسجد، ومثله عن أبي بكر بن عمرو بن حزم، وذكر السلام والرحمة. وقد ذكرنا هذا الحديث آخر القسم والاختلاف في ألفاظه صلى الله عليه وسلم.
Wa tajja ibn Sha'abana, kuma malam dan Sha'abana ya kafa hujja lima zakarahu, daga abin da ya ambata shi bi hadisin Fatimata bintu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, daga hadisin da ya amso daga Sayyida Fatimatu Zahara. Wannan suna ɗaya daga cikin 'yan guntattakin hadisan da tawaga Ahlus Sunna wal Jama'a suka rawaita daga Sayyida Fatima. Ita ce dai tallin taudiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wacce ta rayu watanni bayan manzon Allah, kuma tana da almajirai, ta zauna da mutane kala-kala, amma baka taɓa jin koyon addini guda ɗaya an ce daga Sayyida Fatima gahi ta koya addini. Yadda ta zauna da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kuma ta kasance manzon Allah na sirri da ita, ba ma wanda yake sirrin da suke sirri da ita kamar Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam. Amma hadisanta sun zama 'yan ya cikin yatsu a cikin littattafan addinin musulunci, musamman na ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a. 'Yan hadisai ne baka jin koyon tsarki ko alwala ko sallah ko al'adu na mata da suke da tsarki kala-kala irin wannan. Amma za ka ga wacce take da nisan hula ta kai 5 tsakaninta da manzon Allah, ana zuwa wajenta ana amso yadda ake koyon tsarki, yadda ake alwala, amma sai da Fatima babu. Kowane dalili ya kawo haka, Allah ya kiyashe mu. Yace to wannan dai daga Sayyida Fatima bintu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yaf'alu idza dakala al-masjida. Manzon Allah ya kasance idan ya shiga masallacin yana aikata wannan salati na ma'aikin sallah da kai idan ya shiga masallaci zai yi ta salati a cikin masallacin. Da misali daga Abi Bakar bin Hazmin, wa zakara, shi kuma ya ambata assalamu, ya sanya da amincin Ubangiji, wa rahamatun, da rahamar Ubangiji. Wa qad zakarna hadha hadisi akirul qasmi, ya ce amma haƙiƙa mu mun ambaci wannan hadisi a ƙarshen ismin wannan babin, waqtilafu fi alfazihi, amma kuma mun kawo saɓani a cikin lafizan yadda hadisin suke, in mun ji can za mu ji shi yadda yake.
ومن موائن الصلاة التي مضى عليها عمل الأمة ولم تنكرها الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وآله في الرسائل وما يكتب بعد البسملة، ولم يكن هذا في الصدر الأول، وأحدث عند ولاية بني هاشم فمضى به عمل الناس في أقطار الأرض، ومنهم من يختم به أيضا الكتب. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي في كتاب لم تزل الملائكة تستغفر له ما دام اسمي في ذلك الكتاب، صلى الله عليه وسلم.
Wa min mawaɗin salati, na daga wuraren da ake so a yi salatin annabi, allati mara alaiha amalul ummati, wanda ayyukan al'ummomi suka wuce a kan shi, walam tunkirha, kuma ba a musu inkari ba. As-salatu ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fir rasaili, rubutun salati, yin salatin ma'aikin Allah a rubuta wasiƙa. Lokacin da ka ɗauko za ka rubuta wasiƙa, ka sa bismillahir rahmanir rahim, ka rubuta salatin annabi a ƙarƙashin wannan rubutun da zaka, a saman rubutun da zaka yi. Wa ma yuktabu ba'da basmalati, shine abin da ake rubutawa bayan kai basmala. Walam yakun hadha fi sadar al-awwali, amma wannan ba a same shi tun a farkon musulunci ba, kawai an same shi daga baya ne a yadda su suka faɗa, wasu suka rubuta daga baya. Wa uhudisa inda wilayati Bani Hashimi, an farar da wannan ne lokacin da Bani Hashim suka sami halifanci, suka zama suke da halifanci a Makka da Madina. To sai suka sanya wannan ya zama salatin ma'aikin a riƙa rubuta shi a kowane rubutu za a yi. Famara bihi amalun nasi fi aqdaril aradi, sai kuma wannan aikin mutane.
ومن مواطن السلام على النبي صلى الله عليه وسلم تشهد الصلاة. حدثنا أبو القاسم خلف بن إبراهيم المقريء الخطيب رحمه الله وغيره قال: حدثني كريمة بنت محمد قالت: حدثنا أبو الهيثم، حدثنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا أبو النعيم، حدثنا الأعمش عن شقيق بن سلمة عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلى أحدكم فليقل: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. فإنكم إذا قلتموها أصابت كل عبد صالح في السماء والأرض. هذا أحد مواطن التسليم عليه وسنة أول التشهد صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
Wa min mawaɗini, na daga wuraren da ake yin sallah, salati ga manzon Allah sallama, assalamu ala nabi, shine aminci akan manzon Allah. Tashahhudus salati, lokacin da mutum yake tahiyar sallah, wajibi ne ya sako salatin ma'aikin Allah a ciki. Yace haddasna Abul Qasimi Kalafu bin Ibrahima al-Maqari al-Khatibu rahimahullahu wa gairuhu, an amso daga wajen su kenan wannan. Sai kuma ya ce wa qala haddasna Karimatu binti Muhammadin qalat haddasna Abul Haisam, haddasna Muhammad bin Yusufa, haddasna Muhammad bin Isma'ila, haddasna Abu Nu'aymin, haddasna al-A'mashu an Shaqiq bin Salamata an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma ya amso daga ma'aikin Allah. Qala, ya ce idza salla ahadukum, idan ɗayan ku ya zo zai yi sallah, fa qul, in yayi sallah ya ƙare zai tashiya, sai ya ce attahiyatu lillahi, kyawawan gaisuwa sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, wassalawatu lillahi, daɗaɗan salloli sun tabbata ga Allah, wa ɗayyibatu salawatu lillahi, kyawawa daɗaɗan salloli sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaika ayyuhan nabi'u, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi wa barakatuhu, da jin kan Ubangiji albarkacinsa. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, amincin da ya tabbata a gare mu to tabbata kan bayan Ubangiji na gari. Fa innakum idza qultumuha asabat kulli abdin salihin fis sama'i, cewa dai ku idan kun faɗi wannan, to kun ya wannan addu'a ta samu duk wani bawan Allah na gari wanda yake cikin sama da wanda yake cikin ƙasa. Haza ahadu mawaqin taslimi alaihi.
To wannan ɗaya ne daga cikin wuraren yin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa sunnatuhu awwalut tashahhudi, kuma ya zo a sunna a farkon tahiya ma a yi shi.
وقد روي مالك عن ابن عمر رضي الله عنه أنه كان يقول ذلك إذا فرغ من تشهد وأراد أن يسلم. واستحب مالك في المبسوط أن يسلم بمثل ذلك قبل السلام. قال محمد بن مسلمة: أراد ما جاء عن عائشة رضي الله عنها وابن عمر أنهما كانا يقولان عند سلامهما: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، السلام عليكم.
Wa qad rawa Malikun, Imam Maliku ya ruwaito daga Ibn Umar radiyallahu anhu annahu kana yaqulu, yana cewa, zalika idza faraga min tashahhudi, wannan idan mutum ya riga ya gama tashiya, wa arada an yusallima, kuma yana nufin zai yi sallama. Wastahabba Malikun bil Mabsudi, Imam Maliku ya ga kyawun wannan a cikin littafi da ya al-Mabsut, an yusallima bi misli zalika qabla salami, yayi sallama, yayi aikata irin abin da aikata ɗin nan kafin yayi sallama. Shine qala bunu Muhammadu Masalamata, sai Muhammad dan Masalama sai ya ce arada ma jaa an Aishata, yana nufin abin da ya zo daga Sayyida Aisha radiyallahu anha wa ibn Umara da Abdullahi dan Umar, annahuma kana yaqulani, su kasance su biyun suna cewa inda salamihima, a yayin da suke yin sallama, assalamu alaika ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, sai sai assalamu alaikum. Mahallu shahid dai abin da ake so, ko da yaushe mutum ya ɗamfare kai a cikin yin salatin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kar ya sassauta, ballantana ma a cikin sallah. Ko da yaushe ka dage da yin salati. Sallar taka idan akwai kusakure da yawa a cikinta, salatin ma'aikin yakan gyara ma ita ta wuce ta samu isa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka yi sallar rabi tunanin kasuwa, rabi gona, da kullum tunanin kenan. To amma idan baka yawaita salati a ciki ba, yaya sallar ta samu wucewa? Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
واستحب أهل العلم أن ينوي الإنسان حين سلامه كل عبد صالح في السماء والأرض من الملائكة وبني آدم والجن. قال مالك في المجموعة: وأحب للمأموم إذا سلم إمامه أن يقول: السلام على النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، السلام عليكم.
Wastahabba ahlul ilmi, sannan kuma malamai masu ilimi suka ga mafi kyawun abin da ya kamata mutum ya yi, an yanwiyal insanu hina salamihi kullu abdin salihin fis samai wal ardi. Mutum ya yi niyya a cikin ran shi, yana nufin wannan salami da yake da salati da yake yi, ya samu duk wani mutum da ke cikin bawan Allah na gari, wanda yake sama da wanda yake ƙasa gaba ɗaya, minal mala'ika, daga cikin mala'iku ma, wa bani adama, daga cikin mutane ma, wal jinni, daga cikin aljannu ma. Qala Maliku, Imam Maliku ce fil majmu'ati, ya zo a cikin majmu'a ta Imam Maliku, wa uhibbu lil ma'mumi idza sallama imamuhu, ya ce shi yana so idan mai bin liman sallah, idan limamin yayi sallama, an ya kula, ya riƙe cewa assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, assalamu alaikum. Ka yi tashiya ka ƙare, idan limamin ka yi sallama sai ka karanta wannan, kai ma kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
الفصل الرابع: كيفية الصلاة عليه والتسليم. حدثنا أبو إسحاق إبراهيم بن جعفر الفقيه بقراءتي عليه. حدثنا القاضي أبو الأصبغ، حدثنا أبو عبد الله بن عتاب، حدثنا أبو بكر بن واقد وغيره، حدثنا أبو عيسى، حدثنا عبيد الله، حدثنا يحيى، حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن أبيه عن عمرو بن سليم الرازقي أنه قال: أخبرني أبو حميد الساعدي رضي الله عنه أنهم قالوا: يا رسول الله، كيف نصلي عليك؟ فقال: قولوا: اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صلى الله عليه وسلم.
Kaifiyatu salati alaihi wa taslimi, yadda ake yin sallama da taslimi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Waye zai koya? Annabin shine zai koya da kanshi. Ce haddasna Ishaqa Ibrahim bin Ja'far al-Faqih bi qira'ati alaihi. Yace Abu Ishaqa da Ibrahimu sun datar da mu da karatun da na yi a wajen shi. Haddasna al-Qadi Abu al-Asbaghi, haddasna Abu Abdullah bin Attab, haddasna Abu Bakar bin Waqid wa ghayruhu. Yace haddasna Abu Isa at-Tirmidhi, haddasna Ubaidullah bin Abu Ubaidullah, حدثنا يحيى، حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن أبيه عن عمرو بن سليم الزرقي أنه قال: أخبرني أبو محمد الساعدي. Yace Abu Muhammad Sa'idi ne ya bani labari radiyallahu anhu, annahum qalu, su suka ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, kaifa nusalli alaika, yaya za mu yi ma salati? Allah Tabaraka wa ta'ala ce, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To ya za mu yi ma wannan salatin da Allah Tabaraka wa ta'ala ce mai ma? Faqala, sai ma'aike ce, qulu, ku riƙa cewa, Allahumma salli ala Muhammadin, ku ce ya Allah kai daɗin tsirawa annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wa azwajihi, ya Allah kai daɗin tsira da matan shi, wa zuriyatihi, da zuriyarsa, kama sallaita ala ali Ibrahima, kamar da kai daɗin tsira ga sayyidina Ibrahimu, wa barik ala Muhammadin, ya Allah kai albarka wa sayyidina kama wa barik ala Muhammadin, kai albarka wa sayyidina Rasulullahi, wa azwajihi, da matansa, wa zuriyatihi, da zuriyarhi, kama barakta ala Ibrahima, kamar yadda kai albarka akan sayyidina Ibrahimu, innaka, dan cewa kai hamidun, abun godewa ne, kuma mai majidun, mai girma. Haka manzon Allah sallama ya koyar. Wannan nau'in salati ya zo da nau'ika kusan guda biyar waɗanda suke majorities, wanda suke ne sahihai. Akwai wanda ya zo, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta wa rahimta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Akwai kuma wanda ya zo da sigar Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa barik ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya zo da sigogi dai kusan guda biyar wanda su ne suka fi kowanne inganci daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
وفي رواية مالك عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آله كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
والسلام كما قد علمت صلى الله عليه وسلم.
Wa fi riwayatin, ya zo a wata riwaya ta Maliku an Abi Mas'ud al-Ansari, daga Maliku daga Abi Mas'ud al-Ansari kala, sai ce ma'aiki ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadi, ya Allah kai daɗin tsira a bisa annabi Muhammadu, wa ala alihi, ya Allah kai daɗin tsira wa iyalan gidan manzon Allah, kama sallaita, kamar da kai tsira ala ali Ibrahima, akan alayen sayyidina Ibrahima, wa barik ala Muhammadin, kai albarka wa sayyidina Muhammad, wa ala ali Muhammadin, da alayen annabi Muhammadu, kama barakta ala Ibrahima, kamar da kai albarka wa sayyidina Ibrahima fil alamina, a cikin talikai gaba ɗaya, innaka dai cewa kai hamidun, abun godewa ne, majidun kuma mai girma. Sai ce assalamu, sai wassalamu kama qaddi ullimtum, sai ku yi sallama kamar yadda kuka sani. A karanta shi.
وفي رواية الكعب بن عجرة رضي الله عنه: اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وعن عقبة بن عمرو رضي الله عنه في حديثه: اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم.
Wa fi riwayatin Ka'abin bin Ujrata radiyallahu anhu ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidum Majidun. Wa an Uqbata bin Mas'udin radiyallahu anhu fi hadisihi: Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi, ya Ubangiji kai daɗin tsira wa annabi Muhammadu wanda ake cewa ba uwa, wa ala alihi, da iyalansa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk salatin da ya fito daga bakin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidan manzon Allah, zaka ga tsantsan hadisin yana nuna a yi wa manzon Allah salati da iyalan gidan shi. Wannan shine mafi ingancin hadisin da manzon Allah ya koyar. Ƙarara akwai salatin da muke yi a yanzu wanda manzon Allah ƙarara ya hana irin wannan salatin. Za mu riƙa cewa in mun ce an ce salati 10 ga annabi, sai mu ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Wannan salati ne, amma annabi ya ce kada ku riƙa yi min yankanken salati. Aka tambaya, ya Rasulullahi, wanne ne yankanken salati? Ya ce salatin da babu iyalan gidana a ciki. Shi dai wanda annabi ya koyar za ka ga ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Duk da sigogin da ya dawo, in za ka yi salatin annabi sai ka hada da iyalan gidan shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Duk inda za ka je ka dawo, in ka kira annabin sai ka hada da iyalan gidan shi, ba a rabawa. Wannan wasu ne suka ƙirƙiri wani salati a baya saboda ƙiyayyar iyalan gidan manzon Allah da aka yi. Wannan ne ta gawo aka yi salatai da aka yi suka yi yankon jini kamar kafirci, kamar salatul fati. Abinda suka tattaro salati ne tantagarye shi irin na gidan manzon Allah. To yankon jininta da ta tattaro iyalan gidan manzon Allah ta sanya kadai a ciki, yadda manzon Allah ya koyar haka salatul fati ta zo. Shi yasa ta yi yankon jini a idan wanda suke makiya manzon Allah, makiya iyalan gidan manzon Allah. Aka yi ta faɗar abubuwa, su kansu suna salatin da suke ba na manzon Allah ba, amma kuma suke suka salatul fati, suke cewa ba hadis, ba salatin manzon Allah ba ne, salatul fati ce, ba wata ce fati ma daban. Suna rena hankalin mutane, alhali kuma tantagare salatin annabi ne. Jagoransu Allah ji kanshi ba yana salatin nariya ba a wajen fara karatun shi? Wata ruwaya ta salatin nariya? Ko yau in sa karatun shi ƙarfe 9 ne ko 10 a gidan rediyon Kaduna, zai buɗe da salatin nariya. Amma wata ruwaya ta kawo cewa salatin nariya annabi ne koyar da shi? Kawai illa salatul fati ta ce wa ala alihi haqa qadarihi wa miqdarihi azim, shine aibinta a wajen su. Allah ya kiyashe mu.
وفي رواية أبي سعيد الخدري رضي الله عنه: اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وذكر معناه. وحدثنا القاضي أبو عبد الله التميمي سماعا عليه وأبو علي الحسن بن طريف النحوي بقراءة عليه قال: حدثنا أبو عبد الله بن سعدان الفقيه حدثنا أبو بكر المطوعي قال: حدثنا أبو عبد الله الحاكم عن أبي بكر بن أبي دار الحافظ عن علي بن أحمد العجلي عن حربي بن حسن عن يحيى بن منصور عن عمرو بن خالد عن زيد بن علي بن حسين عن أبيه علي عن أبي حسين عن أبيه علي بن أبي طالب كرم الله وجهه قال: أدو هنا في يد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال: أدو هنا في يد جبريل، وقال: هكذا نزلت من عند رب العزة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa fi riwayatin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce: Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika, wa zakara ma'anahu. Wa haddathana al-qadi Abu Abdullah at-Tamimi sama'an alaihi wa Abu Ali al-Hasan bin Tarif an-Nahawi bi qira'ati alaihi qala, sun ce: حدثنا أبو عبد الله بن سفيان الفقيه حدثنا أبو بكر المطوعي قال حدثنا أبو عبد الله الحاكم عن أبي بكر بن أبي دارم الحافظ عن علي بن أحمد العجلي عن حرب بن حسين عن يحيى بن مساوي عن عمرو بن خالد عن زيد بن علي بن حسين عن أبيه عن علي عن أبيه الحسين عن أبيه عن علي بن أبي طالب. Kaga wannan hadisi ne kai tsaye na gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To wannan hadisin shine yafi kowanne inganci a cikin hadisan da aka kawo na salatin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, saboda in ka duba hanyoyin da suka biyo, kai tsaye daga gidan manzon Allah ya fito. Wannan dai daga Aliyu ne aka ce dan an Zaidi bin Aliyu, ko dan da gidan Sayyidina Aliyu ne, dan Al-Husainu an abihi ma daga baban shi, shi ma daga baban shi Al-Husainu an abihi, shi ma daga baban shi Al-Aliyu bin Abi Talib. Qala, sai na Aliyu yake cewa: addahunna fi yadi Rasulullahi, ya ce na ƙirga wannan salati a hannun ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala addahunna fi yadi Jibril, kuma sayyidina Rasulullahi kuma ce na karɓe shi, na ƙirga shi ne daga hannun sayyidina Jibrilu. Wa qala, yake cewa: hakaza nazalat minha min indi rabbil izzati, haka nan wannan hadisin ya sabko na salatin annabi daga Allah tabaraka wa ta'ala. Shine ka ce: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majidun. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majidun. Wannan haka manzon Allah ya koyar yadda za a yi masa salati. A yi masa salati, kada a yi yankakken salati, a hada da iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa idan aka fito ta hanyar ta gajeren dogon hanya da annabi ce kada a yi masa yankakken salati, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin musallim, sai ka ce Allahumma salli ala Muhammad, ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ka hada salatin annabi da iyalan gidan shi a hada wuri guda kenan, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sai wannan ko Allahumma wa tarham ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama tarhamta ala Ibrahima Wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majidun. Allahumma wa tahannat ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama tahannanta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Siga ta biyu kenan. Manzo Allah sallama ya ce ya karɓi wannan salati ne daga hannun mala'ika Jibrilu alaihi salam, kuma shi ya amsa daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kawo ce ga yadda za a yi salatin annabi. Salatin annabi abu ne mai matuƙar girma, mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Duk abin da ya hige ma gaba, wallahi a salatin annabi kana iya samun shi. Duk abin da ya cuɗe, wallahi ana iya warware shi da salatin annabi. Kuma ana shiga aljanna kai tsaye da salatin manzon Allah. Ana samun warwara, ƙwaƙwalwa ta zama mai kyau dalilin salatin annabi. Wallahi mutum balidi mara fahimta, wallahi aka lazumta masa salatin annabi ya kama ya ta yi, wallahi zai gane karatu. Mutumin da yake wawa wawa ma, irin safihan mutanen nan, a laƙana musu salatin annabi ya zama abin yin su ko da yaushe, wallahi hankalinsu yakan gyaru, su zama cikakken mutane aƙilai. Ba abin da ba a yi da salatin annabi. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala, duk abin da kake ganin ba zai yiwu ba, to Allah yana yi dan annabi Muhammadu. Duk abin da ya cuɗe ake ganin an wahaltu a kan shi, to wallahi a dawo fadar manzon Allah a tsaya da yin addu'a da tawassuli da manzon Allah da salatin annabi, za a dace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana shi. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.